من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa ni'imarsa da ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wuni na Talata 19, na'am, 9 ga watan Ramadana, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara haɗuwarmu cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, cikin garin Zalau. Allah ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci, ya albarkaci al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah ci gaba da karatunmu na darasi cikin Alƙur'ani mai girma, munasaba na wata na Ramadana, bisa jagoranci da tsare-tsare na shugabannin wannan ƙungiya a mataki na local government, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa shugabannin da alkhairi, ya musu jagoranci na alkhairi a bisa waɗannan manufofi na alkhairi. Mu kuma Allah ta'ala ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Karatunmu mun tsaya ƙarshen suratul Bayyina. Insha Allah yau za mu tashi farkon suratul Alzalzala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora, ya sa mu dace. Ita wannan suratul Zilzila, kamar yadda aka ji, saboda ambaton wannan kalma a farkon sura ɗin. Sannan a cikin mushafi ita ce sura ta 99, kuma sura ce da aka saukar da ita a Madina, sura ce madaniya. Sannan kuma ita wannan sura a tarihin saukanta ita ce sura ta 94. Tarihin saukanta ita ce aka saukar da ita sura ta 94 bayan an saukar da suratul Nisa'i, kafin a saukar da suratul Hadidi. A tsakaninsu an saukar da Nisa'i, aka saukar da ita wannan sura ta Zilzila kafin aka saukar da suratul Hadid. Tana da ayoyi 8 a ƙira'an wasu malaman, tana da ayoyi 9 a ƙira'an wasu malaman. Kuma manya-manyan abin da suran take karantarwa shine bayanin yanayin yadda ƙarshen duniya za ta kasance, da kuma yadda mutane za su tashi a ranar alƙiyama, da kuma irin abubuwan da za su ba da shaida a kan mutane a filin ƙiyama. Abin da bisa al'ada ba a san shi yana magana ba, sai gashi kuma ranar alƙiyama suran za ta ba mu labari, zai ba da shaida akan ayyukan da mutane suka aikata. Sannan suran tana karantar da mu wato yadda ilimin Allah maɗaukakin sarki ya kai dukkanin wani ilimi da ɗan adam yake jin yana da shi, to ya tabbata wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Yadda dukkanin ayyukan bayi, duk da yawan bayin da shekarun da aka yi a duniya, amma ayyukansu suna ƙididdige, kuma za a auna wa mutane ayyukansu akan sikelin da komai ƙanƙantan abin da aka ɗora a kansa sai ya nuna, sai ya motsa, ko da abin shi ya fi komai kuwa ƙanƙanta da rashin nauyi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Ya ba mu ikon faɗin daidai ya kuma sanya albarka a ciki. Allah ramma, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgize ƙasa girgizawanta, wa akhrajatil ardu athqala, nauyin da ke cikinta, wa qala al insanu ma laha, mutum zai ce me ya same ta ne? Allah ya ce yawma idin tuhaddithu akhbaraha, a wannan wuni ita ƙasa za ta ba da labaran labaran anna rabbaka awhalaha, saboda Allah mahaliccinka kai ɗan adam har da ma ita ɗin shine yayi mata wahayin ta yi haka. Yawma idhin yasdurun nasu ashtata, a wannan wuni zaka ga mutane suna bayyanowa yanki yanki, kashi kashi, ƙungiya ƙungiya, liyarau a'malahum, domin su ga ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata wani aiki misalin ƙwayan zarra na alkhairi zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata wani aiki misalin ƙwayan zarra na sharri shi ma zai gan shi. Wannan sura ta suratul zalzala wato sura ce wanda take gargaɗi matuƙa ga ɗan adam da jan kunne wajen ya shiga taitayinsa. Wasu malamai sun rawaito falala dangane da suran, amma hadisin bai inganta ba, cewa wannan sura tana daidai da 1 bisa hudun Alƙur'ani ko kuwa rabin Alƙur'ani, wanda malamai sun tabbatar da rashin ingancin wannan hadisin. Amma dai da yawa da aka ji waɗansu wajen faɗin falalan karanta surori suna yawan bayyana falalan ita wannan sura cewa ta adilu ruba alƙur'an. Wannan hadisi bai inganta ba. Haka nan ma masu cewa ta adilu nisful Qur'an, shi ma wannan hadisi ne da bai inganta ba. Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ya khbiru ta'ala amma yakunu yawmal qiyama, Allah madaukakin sarki yana ba da labari game da abin da zai faru a ranar alkiyama. Wa annal arba, kuma cewa lallai ita ƙasa ta tazalzalu, lallai za ta girgiza, wa tarjifu, tartaju, za ta kaɗa, hatta yasquta ma alaiha min bina'in wa alamin, har sai ya kai ga dukkanin abin da ke kanta na gini ko wani abu tsayayye za a iya hango shi sai ya koma ya faɗi. Da haka fatandaku jibalaha, za ta niƙe duwatsun da ke kanta, sannan ta daidaita dukkanin wani waje da ya karkata ko ya yi tudu ko ya yi gangare a ciki, sai ko ina ya koma ya zama flat, daidai wa daida, babu tudu babu gangare. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a wani wajen cikin Alƙur'ani cikin surat Taha, Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Allah madaukakin sarki ya ce manzon sallama, waɗannan mushrikai na Makka sun dubi duwatsun garinsu sai suke tambayanka, to mun ji kana maganan za a tashi duniya, za a naɗe ƙasa, to yaya Allahnka zai yi da waɗannan manya-manyan duwatsun da muke gani? Ta yaya za su naɗu? Ya za a yi da su? Allah ta'ala ya ce to ka faɗa musu fa qul yansifuha rabbi nasfa, ka faɗa musu Ubangiji na zai niƙe waɗannan duwatsun da kuke gani niƙewa, fa yadharuha qa'an safsafa, zai bar ƙasa a tsaftace, ba komai a cikinta, ba komai, ta zama flat, la tara fiha wajen wala amta, ba ka ganin kwari, ba ka ganin tudu.
Ba rafi, ba ƙorama, ba rijiya, ba gini, ba dutse, ba bishiya, ta zama kawai bai ɗaya, fili ne iya ganin mutum. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da ƙasa a wannan lokaci. Don haka wannan ƙasa akwai lokacin da za ta girgiza kenan, tun daga shahar Allah ta'ala ya bayyana mana cewa idan ita wannan ƙasa aka girgiza ta girgizawa kenan, wannan ya tabbata kenan lallai akwai lokacin da wannan ƙasan da muke ganinta za a girgiza ta girgizawa wanda yake mai tsanani, tunda har Allah ta'ala ya kawo ƙarfafawa, zulzilatil ardu zilzalaha. Wannan sake maimaita wanda aka yi ishara ne zuwa ga girgizan ba girgiza ba ne mai sauƙi. Duk girgizan da aka ce maka komai da ke bayan ƙasar nan zai rushe ya koma ya zama flat, kai ka san abin ba mai sauƙi ba ne, ya wuce duk yadda ɗan adam yake tunani. Girgiza ne wanda ya kai makura wajen girgiza, za ta raurawa, raurawan da ya kai makura wajen raurawa, ta yadda dukkanin wani abin da yake tsaye a kanta har sai ya koma ya daidaita da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa akhrajatil ardu athqalaha, a wannan lokaci ƙasa za ta fitar da nauye-nauyen da ke cikinta. Wannan fitarwa da ƙasa za ta yi na nauye-nauyen da ke cikinta, wannan zai zo ne shi kuma a busa na biyu. Wancan na farko shine busa na farko, wannan abu da zai faru na biyu shi kuma zai faru ne bayan busa na biyu. Lokacin Allah ta'ala zai umarci ƙasa ta yi amayin dukkanin abin da ta haɗiya. Na farko kuma komai da komai zai halaka kenan, kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ta'ala ya ce za a yi busa a cikin ƙaho. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard, dukkanin halittun da ke cikin sammai da na ƙasai duka za su mutu. Kalmar sa'iqa nan ba su ma ba ne, mutuwa ne. Ina fata an fahimta. Duk za su mutu illa man sha Allah, sai wanda kawai Allah ya ga daman ba za su mutu a wannan abu, a wannan busan ba. Amma komai, duk wani mai rai zai mutu a lokacin, sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓe ba za su mutu ba. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan sai a yi busa na biyu a cikin wannan dai ƙahon. In aka yi busa na biyu, to a wannan lokaci ne fa idahum qiyamun yanzurun, sai ka ga halittu gaba ɗaya sun tashi suna tsaye suna sauraron me za a yi da su. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina wa shuhada wa salihin. Sannan sai Allah ta'ala ya sa a kawo littafai da sikelin ayyukan bayi, ƙasa kuma ta zamo ta yi haske, saboda wannan ƙasan ba akan ta za a yi hisabi ba. Allah ta'ala ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was samawat, wannan ƙasan naɗe ta za a yi, a canza ta, a shimfiɗa wata, sai mutane a nan ne za a tsayo a yi hisabi wa mutane, a kawo sikelin ayyuka annabawa da manzanni da shahidai da kowa da kowa, a zo sai a yi hisabi, a ba wa kowa makoman abin da ya aikata. Allah ta'ala ya sa ya haɗa mu da sakamako wanda yake kyakkyawa. Don haka wannan akhrajatul ardu athqalaha zai faru ne a busa na biyu. Kuma wannan athqalaha shine dukkanin abin da ƙasa ta haɗiya. Akwai hadisi na Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, wanda yake faɗin cewa wata rana manzon Allah sallama a kan wannan sura yake faɗin cewa ƙasa za ta yi amayin ‘ya'yan da ‘ya'yanta, za ta amayar da su ne, za ka gan su duk abubuwa ginannu kamar fila-fila na zinari da azurfa. Idan ta amayar da su, ga su nan da a gan su ido da ido, manya-manya, saba-saba. Sai mutumin da ya yi kisan kai a duniya ba bisa haƙƙi ba, sai ya kalla, in ya duba sai ya ce, in yanzu fa akan wannan naje na yi kisan kai, sai ya wuce. Wanda ya yi sata shi ma zai zo ya gani ya ce a dalilin wannan fa naje na yi sata, na saci hakkin da ba nawa ba, ya wuce. Wanda ya yanke zumunta shi ma ya zo ya gani ya ce saboda wannan abin ne fa na yanke zumunta. Haka za su wuce dukkansu, ba wanda zai ɗauki wani abu daga ciki. Kenan wannan hadisi abin da yake mana ishara a kai shine yanzu wanda ya kisan kai a duniya, ko dan wani abokin kasuwansa ne, yana ganin ya fi shi kwastomomi, Ko wani abokin karawansa ne a siyasa, yana ganin ya fi shi farin jini, ko a'a, ya yi kisan kai don ya yi fashi da makami, ko ya je yi kisan kai don ya yi kidnapping a bashi kuɗi. Duka wannan abin da yake ganin kamar an bashi, kamar ya riƙe wani abu ne na aro, kuma yana ganin kamar ya ci, ashe bai ci ba. Sai ranar alkiyama zai zo ya nadama, domin zai ga wannan dukiyar da ya kisan kai a kanta ga ta nan bai da bukatanta, ga kuma sakamako hisabi na hakkin abin da yana bin sa. Haka nan wanda ya je saci kayan wani, yanzu ya riga ya ci abin ya wuce, ya fita kuma daga jikinsa, bai ga kuma ga dukiyar ranar alkiyama tana nan, dama ta Allah ce, ya manta da ya ci, ga kuma hakkin satin da yana rataye a wuyansa. Haka wanda ya yanke zumunta da ɗan uwansa, ko dai shi mai kuɗi ne ya daina zumunci da ƴan uwansa saboda kar su roƙe shi su faɗa masa buƙatunsu, ko kuma a'a, shi talaka ne, tunda wani mai kuɗi ne ɗan uwansa baya bashi, ya daina zumunta da shi. To shi ma haka zai zo yi nadama lokacin da ya ga ga dukiyar nan ba ruwan wani da ita a filin alƙiyama. To a lokacin zai yi nadama ya ga wai yanzu akan wannan abin ne na yanke zumunci da wani. To wannan kaɗan ne daga cikin ahwali yawmal qiyama, yadda mutane za su fuskanci kansu, za su tsinci kansu a ranar alkiyama. Don haka ƙasa Allah ta'ala zai umarce ta ta yi amayin abin da ke cikinta na nauye-nauye da mutanen da suka mutu suka ruɓe a cikinta ta cinye su, a wannan lokaci za ta fitar da su. Da haka duk abin da ke cikin ƙasa, ma fi batsaniha min al-amwati wal kunus, duk abin da ke cikin ƙasa na dukiya da mutattun mutane, haka ƙasa za ta yi amayinsu, kowanne ya fito daga cikinta. Saboda Allah ta'ala ya mata izinin ta yi hakan, to dole ta fitar da wannan abin da yake cikinta. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa azinat li rabbiha, ko ay menene, wa alqat ma fiha wa takhallat. Ƙasan za ta fitar da ta watso duk abin da ke cikinta, ta yi watsi da shi, su fito saman sararinta. Wa takhallat, ta wofanti, zama babu komai sai iya ita ɗin da Allah ya halicce ta tun farkon halitta, haka za ta zama. Amma duk dukiyar da ta haɗiye za ta watsar da shi waje, duk mutanen da ta haɗiye za ta watsar da su waje, dabbobi da komai da komai da aka binne ko ta haɗiye shi ya mutu ta lashe shi, to ita ma a lokacin abin ya fi ƙarfinta, dole ta amayar da shi kafin a naɗe ta a shimfiɗa wata ƙasar za a yi hisabi a kanta. Wanda wannan yana nuna mana lalle wannan wuni ne wanda ya saba ma irin wunin da muka saba sani, muka san shi a gidan duniya. Allah ta'ala ya ce to a wannan lokaci wa qala al-insanu ma laha, a lokacin mutum zai ce me ya same ta ne wannan ƙasa? Wani wasu malamai suka ce al-insanu a nan ana nufin al-kafir, mutumin da ya kafirce da ranar da sa'ar kiyama, shine zai yi wannan tambaya ya ce me ya samu ƙasa ne yau, yana ganin ya mutu. Ba haka suka ka faɗa ba? A idza mitna wa kunna turaban a inna lamab'uthun. Yanzu suka ce wai yanzu idan suka mutu suka zama ƙasa kuma su ɗin nan da a tayar da su, suka ce kai wannan abu ne da ba zai yi ba. A wani wajen suka ce a ina a idza mitna wa kunna turaban, menene, kaga ayar ta kaga da zuwa cikin suratul Qaf. Haka dai suka riƙa faɗa da Allah ta'ala ya ba da labari a wurare daban-daban, a wurare daban-daban da lafazi daban-daban da suka riƙa yi cewa su ba su ma yadda cewa in suka mutu suka ƙasa ta cinye jikinsu za a sake dawo da halittarsu ba. Sun ƙaryata haka, suna ganin ba zai taɓa yiwuwa ba. To shi yasa wasu malaman suka fassara ayan da cewa wa qala al-insanu, al-insanu a nan ana nufin al-kafir bis sa'a, mutumin da ya kafirce ya ce babu tashin alkiyama, shine zai faɗi wannan magana ya ce malaha, yau ko me ya same ta? Yana ganin ya riga ya mutu, ya tabbacin sa, yanzu kuma a zo a tashe shi, me ya samu wannan ƙasa din yayi? Ai idza ra'a ma araha min al-amr al-azim musta'ziman lidhalika, idan ya ga irin abin da ita ƙasa din aka sanya ta ta yi na al'amari wanda yake mai girma, wanda ya kai makura wajen girma, shine sai ya ce ai yau kuma me ya same ta, me aka bujiro da ƙasar nan, yana kwance aka zo aka tayar da shi. Kamar da Allah ta'ala ya bayyana cikin surat Yasin ko Za su ce man ba'athana min marqadina, waye tayar da mu, ya tashe mu daga wajen baccin mu? To wannan alƙawari ne na Allah cewa zai tashi bayi bayan mutuwa, kuma babu shakka wannan abun sai ya faru, sai an tayar da mutane a bayan mutuwansu. Cikin malaman da suka tafi akan kafiri ne zai wannan tambaya akwai malam mai Aisar Tafasir, ya ce la shakka anna hadha al-insana sa'il kana kafiran bi sa'a. Ya ce ko shakka babu mutumin da zai yi tambaya irin wannan tambaya ya ce me ya samu ƙasan a yau, to mutum ne wanda ya kafirce da tashin alkiyama. Walidha tasa'alu, dan haka ne zai tambaya. Amma almu'min, amma shi mu'mini, fa huwa ya'lamu dhalika, shi kan ya san hakan, li'annahu juz'un min aqidatihi, domin hakan wani yanki ne na aqidarsa, shine mutum sai ya yi imani da me, da ranar alkiyama kafin ya zama mai cikakken imani. Amma mutumin da bai yi imani da ranar alkiyama ba, kaga ai bai cika rukunin imani ba, domin rukunin imani guda shida ne: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sai mutum ya hada wannan ne kafin yake zama ya yi imani da ranar, ya yi imani na gaskiya. Imam Tirmidhi ya fitar da wani hadisi, hadisi na Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, a ƙarƙashin wannan aya da Allah ta'ala ya ce wa qala al insanu ma laha. Sai na Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce lalle annabin Allah wanda tsaya da min Allah ta tabbata a gare shi wata rana ya karanta wannan aya. Da ya karanta wannan aya, nan ba ita ba, ayan da take biye da ita ne, ayan da take biye da ita ne aka wannan hadisi yake magana a kanta, yadda Allah madaukakin sarki ya ce yawma idhin yasdurun na yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. A wannan wuni ita ƙasa za ta ba da labaran labaran da ke cikinta. Kenan duk irin abubuwan da ya gudana a kanta, zaman da muka yi yanzu a nan wajen, ƙasa ta yi rakodin, ta taskance tafiyanka gona, tafiyanka kasuwanci, zuwanka hira, sadar da zumuncinka, tafiyanka wajen wa'azi, da wanda ya tafi barna, ya tafi wajen shaye-shaye, ya tafi sata, ya tafi kidnapping, ya tafi fashi da makami, ya tafi neman mata, ya tafi damfara, ya tafi kaza, ya tafi kaza, shi ma duka ƙasa ta tattare waɗannan labarai gaba ɗaya, suna nan a tare da ita a wannan wuni ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙasa za ta ba da labaran labarce-labarcen da ke cikinta. To a ƙarƙashin wannan ne wancan hadisi na Imam Tirmidhi wanda Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzon sallama ya karanta wannan aya, yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan wuni rana za ta ba da labaran labaran da ke ya ce da sahabbai, shin kun san menene labararrakin da ke tare da ƙasa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, suka ce Allah da manzansa su ne mafi sani. Qala, sai manzon sallama ya ce da su, fa inna akhbaraha, lallai labarin da ke da ƙasa za ta bayar, an tashhada ala kulli abdin, shine za ta ba da shaida akan kowane bawa, au amatin, ko wata baiwa mace, kenan kowane mutum namiji ko mace, bima amila ala zahriha, za ta ba da labarin abin da ya aikata a kanta. Wata ƙulu, sai ta ce amila yawma kaza kaza wa kaza, fa hadhihi akhbaruha, sai ta ce ai ranan kaza da kaza ya aikata abu kaza da abu kaza, ranan kaza da kaza ta aikata abu kaza da abu kaza. Haka kaza za ta ba da wannan labari din, wanda wannan aya ita ce amsan waɗancan sharuɗi da aka kawo, iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha. To amsan duk waɗannan iza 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 sharaɗin shine yawma idhin tuhaddisu akhbara, a wannan wuni ƙasa za ta ba da labarce labarcen da ke cikinta, kenan na yanayi da hali, aikin da mutum ya yi da maganganun da ya faɗa da duk inda ya je da duk abin da ya kitsa ko ya busne. To a wannan rana ƙasa za ta tona masa asiri, kamar yadda Allah ta'ala dama ya kira ranar alkiyama da yawma tubulas sara'ir. Shi yasa malam ya ce ai ita ƙasa tashhadu alal amilina bima amilu ala zahriha min khairin wa sharr, za ta ba da shaida akan masu aiki na irin abin da suka aikata a kanta na alkhairi ko na sharri. Fa innal arba, wannan sai nuna maka cewa ashe lallai ita ƙasa min jumlati shuhudi, tana cikin shaidu, alladhina yashhaduna alal ibadi bi amalihim, waɗanda za su ba da shaida akan bayi game da ayyukansu. Kenan a duniya mun san shaida mutum ne yake ba da shaida, ko ya ce abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, kuma shi ma in dai ba da shaidan da baki ne.
Amma idan aka tashi kiyama, al'amarin shaida zai canza. Na farko, hannu zai ba da shaida. Ba da shaida. Gaɓoɓin jikin mutum, har fatan jikin mutum sai ta ba da shaida, zai yi magana ya ba da shaida. Sannan to ƙasa ma za ta ba da shaida. Wannan don ya nuna mana babu wani aiki da ɗan adam zai yi wanda zai ɓuya wa Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lallai shi Allah madaukakin sarki babu wani abin da yake ɓuya a gare shi a sama ne ko a ƙasa. Shi yasa duk abin da zaka yi, ka yi gaskiya. Kar ka taɓa tsammanin ɓoye wanda kake wa mutane kada ka ɓoye wa Allah. Yastakhfuna min Allah, yastakhfuna min nasi wala yastakhfuna min Allah. Allah ta'ala ya ce mutane za su yi ta yin abu, sai dai su riƙa yin ƙoƙarin ɓoye wa mutane, amma wallahi ba za su ɓoye wa Allah ba. Domin wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. A yayin da mutane suke zama miyagun mutane su kitsa wani mummunan abu don su cutar da wani, to wannan kitsawan da suke, Allah yana tare da su da ilimin su, yana ganin su, yana jin su, kuma yana sanar da abin da suke aikatawa. Kuma ranar alkiyama Allah ta'ala zai tona musu asiri. Wane da aka yi kidnapping ɗinsa, ko matan wane da aka yi kidnapping, ashe da ƙaninsa ko da ɗansa ko da yayansa ko da kawunsa ko da baffansa ko da amininsa ko da ɗan anguwarsu ko da yaron kasuwancinsa ko da kaza. Duk waɗannan abubuwan da yake faruwa a yanzu za a yi ta yi, sai dai a yi ta zargi. A je ana zargin wani, ana zargin wanci, ana zargin kaza, ana zargin kaza. Ba gani suke wanda suke abin ya ɓuya ba? Wallahi ba ɓuya yi ba. Da Allah ya ga dama a duniyar da tona musu asiri, kuma yana tona ma wasu. Kidnapping ɗin su ɗebi zunubin, su ɗebi zunubin, su tara shi maƙil, ta yadda idan Allah ya tashi kama su zai sa su yi mutuwan walaƙanci. In suka yi mutuwan walaƙanci, daga kabari su fara ɗanɗanon sakamakon abin da suka aikata, kafin kuma ranar alƙiyama Allah ya mai da su zuwa ga matsananciyar azaba. Domin Allah baya yafa hakkin bayi. Duk mutumin da ya yi kisan kai, to laifi uku ne akan shi. Yana da laifi guda uku. Laifi na farko, akwai hakkin Allah Maɗaukakin sarki, domin Allah ta'ala ya hana kisa. Allah ya hana kisa, ya tsawatar akan kisa. Yanzu shi ya ce, ya Allah, ka hana, na yi ɗin, kai abin da za ka yi da ni. Laifi na biyu na ƴan uwan wanda ya kashe, wanda ya kashe musu ɗan uwa, dangin wanda ya kashe suna son ganin ɗan uwansu, suna rayuwa da shi, yanzu ya zo ya salwantar da rayuwarsa, to suna da hakki akan wannan kisan. Laifi na uku shine wanda aka kashe. Shi yasa kisan kai yana da hatsari. Manzo sallama a cikin hadisi ya ce mutum ba zai gushe ba yana cikin yalwa a addininsa ma lam yusib daman haraman, matuƙar bai zubar da jini na haram ba. Da haka daga lokacin da mutum ya yi kisan kai da gangan, to ko ya tuba, wallahi yana cikin kunci a cikin addininsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya mutu yana nan a cikin wannan kuncin. Me yasa ba zai warware ba? Saboda zai iya, ƴan uwan wanda ya kashe za su iya yafe masa, ko ya biya su diya, ko a tsayar masa da haddi. Hakkin Allah zai iya tuba, Allah ya yafe masa, to wanda ya kashe shi kuma ta ina zai nemi shi ya yafe masa? Ba yadda za a yi, sai an je lahira. Domin baya nan, ba kuma za ka gan shi ba, ko baka da wani abin da za ka yi ya yafe maka, sai kun haɗa gaban Allah. Shi yasa kisan kai musiba ne, musiba ne mai matuƙar girma. To wanda ya yi kisan kai, da wanda suka yi kidnapping, da wanda ya yi gudare ya je ya sata, ya fasa sto ɗin gawayin wani ya kwashe, ko sto ɗin masaran wani ya kwashe, ko shagon wani ya kwashe ya ɗiba, ko ya tara wani ya masa barazana ya ƙwace masa kuɗi a hanya, ko wani na tafiya wani ya zo ya ciro wuƙa ya fizge masa waya. Duk ba ana yi ba? A zo a ce wa an mun ga kaman wane ne, ce san ba shi ba ne, an masa sharri, za su yi shari'a da mutum. Ayya, bawan Allah, A duniya ne za ka ɓuya, in Allah ya ga dama sai ya barka, amma ranar alkiyama wannan masu hakkin sai ka ba su hakkinsu, saboda Allah baya zalunci. Duk tubanka kuma Allah ba zai yafe maka hakkin wani ba. Haka bayin Allah, wannan abu da Allah yake faɗa mana cewa ƙasa za ta ba da labarin labarce-labarcen cikinta, wallahi abu ne da zai faru. Kuma gashi manzon Allah ya bayyana mana menene labarin da za ta bayar nata, shine za ta faɗi duk abin da ya faru a bayan adoranta, duk abin da mutane suka aikata ɗaya bayan ɗaya, babba da ƙarami, haka za ta tona wa kowa asiri. Me yasa ƙasa za ta yi wannan? Bi anna rabbaka awhalaha, saboda Allah Ubangijinka ya yi mata wahayi. Ai amaraha, Allah ta'ala shine ya umarce ta akan ta ba da labarin duk abin da aka aikata a kanta, bata isa kuma ta saba umarnin Allah ba. To me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya jingira zamirin, bai ce bi anna rabbaha aw halaha ba, bai ce saboda ubangijin ƙasan ne ya mata umarni ba, sai ya ce he ya juyo da abin zuwa ga ɗan adam, bi anna rabbaka aw halaha, saboda shi ɗan adam ai shine ɗan ta'addan da yake ta'addanci akan ƙasa. Kuma dukkanin mukallafun, shugaban mukallafun ai mutum ne. Dama mukallafun ai biyu ne, mutane ne da aljanu. Su ne wanda Allah ta'ala ya turo da shari'a kuma ya ce su yi aiki da shari'a. Kuma shugaba akan wannan shine ɗan adam, domin manzannin mutane ake turowa. Da haka wanda ake yi gargaɗi na farko akan ya kiyaye kansa akan sabon Allah shine mutum, kafin aljani shi ma ya shiga ciki. To tunda an yi mana gargaɗi a matsayinmu na bayin Allah, an nuna mana abin da ya kamata mu yi na daidai, an nuna mana abin da ya kamata mu guje mishi na ba daidai ba. To shine Allah ta'ala yake faɗa mana cewa ƙasa za ta ba da labarin abin da muka aikata, kuma ba za ta ɓoye ɓoyewa ba, domin Ubangijinmu mu mutane, kai ɗan adam da ake ta yi wannan gargaɗin, aka yi saukar da wahayi wa mutum ɗan uwanka kuma ya isar da saƙon a gare ka, to Allahn da ya halicce ka shi ne wa ƙasa umarni cewa ta ba da labarin dukkanin abin da ya gudana a cikinta, ba ta isa kuma ta ɓoye ba. Allah ta'ala ya ce to yawma idin za ka ga mutane suna fitowa jama'a jama'a, wanda wannan wuni ne min mawqifil qiyama, waje ne wanda nan ne za a yi tsayuwan ƙiyama, hatta ya qadi Allahu bainahum, har sai Allah madaukakin sarki ya yi hukunci tsakanin mutane. Da haka za su fito daki daki, ɓangare ɓangare, za ka ga mutane suna bulbulowa daga cikin ƙasa. Shine ma'anan ashtatan. A ranar da ƙasa za ta yi wannan irin girgiza a kenan, a wannan busa na biyu, shine mutane za su fito, za ka gansu yanayi yanayi, ko waɗansu mutane da shugabansu. Irin aikin da mutum ya shahara a kai, to akwai magabacinsa akan wannan aikin, shi dai jagorance shi. Mutanen kirki, mutanen kirki su jagorance su, mutanen banza su ma mutanen banza su ne waɗanda za su jagorance su zuwa filin ƙiyama a yi hisabi, sannan kuma su tafi zuwa ga makomansu. Domin tashin alƙiyama da za a yi, wani irin tashi za a yi, hali da aikin mutum shine yake haɗa shi da 'yan uwansa. Ba wai a duniya kana ganin kai da wane da wane anguwanku ɗaya ko group ɗinku abokanku ɗaya, ba wannan, ba da wannan za a tashi ba. Ranar alƙiyama za a tashi ne gwargwadon ƙudurin zuci da aikin mutum. Shi yasa Allah ta'ala ya ce yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ranar da za mu kira kowanne rukuni na mutane da shugabansu. A wani wajen Allah ta'ala ya ce ushurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu Yaf'alu. Allah ta'ala dai ce ku taro waɗanda suka yi zalunci da su da ire-irensu da irin abin da suka aikata, da ma wanda suka bautawa wanda ba Allah ba. Don haka haka za a tashi ranar alkiyama. Idan mutum shi zunzurutun makareci ne, kullum in dai zai yi magana sai ya yi ƙarya, to akwai shugaban maƙaryata. In aka tashi ranar alkiyama zai tashi a bayansa, zai rasa yadda aka yi ya zama kuma tare da wannan. In girman kai ne ɗabi'an mutum, to akwai magabacin shi a girman kai, kawai zai ga wannan a gaba ne, shi kuma yana bin sa a baya, ko bai isa ya canza sahu ba, bai isa ba. Al'amarin ranar alkiyama baka isa, baka da zaɓin kanka. Tun daga duniya aka baka daman ka zaɓaro kanka. Da haka abin da ka zaɓa ka rayu akan shi a duniya haka zaka tashi. Idan mutum kullum bai da magana sai na ƙwallo, to zai tashi ranar a shugaban ƴan ƙwallo, a layin sahun shugaban ƴan ƙwallo. Idan mawaƙi ne shi kullum dai ya ji waƙa, har ka ji mutum yana cewa wai da azumi yana so ya ji da rana muje abin nan, shi baya samun sauƙi sauƙi, ya samu cool music, to zai tashi a bayan shugaban mawaƙa. Ɗan fashi da makami ya tashi a bayan nashi. Haka nau'in mushrikai, to haka kuma bayin Allah. Mai yawan azumi, akwai shugaban masu azumi cikin bayin Allah na ƙwarai, mutum zai tashi a bayan shi. Mai yawan sadaka, akwai wanda ya fi kowa sadaka, wanda Allah ya zaɓe shi shine jagoran masu sadaka, zai tashi a bayan shi. Haka dai abun shi ma ɓangaren masu aikin alkhairi, haka za a tashi kowanne sahu sahu. Allah ta'ala ya haɗa mu da mutanen kirki. Don haka bayin Allah tun daga duniya mutum yake zaɓa wa kansa mutanen da zai rayu da su a ranar alkiyama, ba sai an je can ba. Manzo sallama ya faɗi a cikin hadisi cewa almar'u ma'a man ahabba. Wata rana wani mutum ya zo wajen manzo sallama ya yi masa tambaya akan, ya tambaye shi anil hawa, yanzu abin da mutum da ya so a zuciyarsa akwai wani matsayi da tabbas almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Da haka ranar alkiyama duk wanda kake so shi zaka tashi tare da shi ranar alkiyama. Yanzu wani ba wanda yake so irin Ali Nuhu, haka ne ko? Musamman tun da ya ji an bashi menene wai matsayin wai daraktan masu mene masu fina-finai ko? Eh, haka da ga mutane ana ta posting a lokacin wai ana murna. Kaji an ba mutum shugaban tsiya, a tsiya bai yake abin, kuma an ba shugabancin tsiya, kuma wai kai ma kana taya shi murna. Wani ba wanda take ba wacce take burge shi sai wata yar fim, wani ba mai burge shi sai wani dan ƙwallo. Dan haka yana iya asaran dukiyarsa saboda shi, to dai tashi tare da shi ranar alkiyama. Wani kuma ba wanda yake burge shi, shi dai ya ce maka shi wallahi yana son su des ko wani dai ce yana son shirem, wani ya ce maka yana son mahir ma'aqi, wani kuma sunan sayyidina Abubakar Siddiq ya ji da tarihinsa, shi ba wanda yake so irinsa. To duk wanda mutum ya gina akan sansa a rayuwar duniya, tare da su tashi ranar alkiyama. Ina fata an fahimta. Don haka manzon sallama ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil, kowa cikin ku ya duba ya ga da wa zai yi soyayya, domin masoyinka a duniya makomin ku ɗaya da shi a lahira. Shi yasa hatta kamanceceniya manzo Allah ya ce man tashabbaha bi yana tare da su. Da haka duk yadda zaka yi, ka yi ƙoƙari ka yi kamanceceniya da mutanen kirki. Allah ta'ala ya haɗa mu da mutane na ƙwarai. Allah ya tayar da mu a tawagan bayin Allah na ƙwarai. Allah ta'ala ya ba mu ikon kamanceceniya da su da koyi da su da kuma ƙaunarsu har cikin zuciyarmu. Allah ya ba mu ikon yi musu kyawawan addu'o'i da kyawawan yabo domin mu ma mu ci albarkacinsu. To Allah madaukakin sarki ya ce mutane za su tashi tawaga tawaga, kuma wannan tashi kamar yadda muka yi bayani bisa ga ayoyi daban-daban cikin Alƙur'ani mai girma, za a tashi ne kowanne gwargwadon irin ayyukansu da suka yi tarayya a kai, to sai Allah ta'ala ya tayar da su a irin wannan yanayin a ranar alkiyama. Da a tayar da mutane ne daki-daki, rukuni-rukuni a wannan lokaci, liyurau a amalahum, domin mutane a nuna musu ayyukansu.
Ay liyuriyahumullahu ma amilu min alhasanati was sayyi'ati, domin Allah madaukakin sarki ya nuna musu abin da suka aikata na kyawawa da munana. Sannan kuma wa yurihim jaza'ahu mawfuran, Allah ta'ala dai nuna musu sakamakon abin da suka aikatan, sakamako wanda yake cikakke ba tare da an tauye mutane komai a cikin ayyukansu ba. Allah ta'ala baya zalunci, da haka babu abin da za a rage wa mutum na aikinsa, zai ga aikinsa cikakke. Shi yasa ma Allah ta'ala ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk mutumin da a gidan duniya ya aikata wani aiki daidai da misalin ƙwayan zarra na alkhairi, to zai gani. Ƙwayan zarra malamai suka ce fassara ta da wasu shine komayya. Sun yi ta ƙoƙari wajen fassara ta, wasu su ce kamar ƙwayan acca, wasu malaman su ce a'a ba shine zarra ba. Abin da ake nufi shine idan misali da hantsi, in ɗaki da duhu, in ka buɗe windo, ka san lokacin waje yayi haske, ɗaki da duhu, in ka buɗe windo, in ka koma daga gefe saitin inda hasken yake, hasken windon yake, za ga wasu abubuwa suna yawo a cikin hasken. Da za ka yi haka da hannu ba za ka kama su ba, amma dai ga su nan kana ganin su. Wasu malaman suka ce wannan shine abin da ake nufi da ƙwayan zarra. To da mutum zai yi aiki na alkhairi wanda girmansa bai wuce irin wannan ƙaramin abin da ke yawo a cikin hasken nan ba, Allah ta'ala ya ce wallahi sai ya gani. To ina ga wanda ya yi sadaka, kaga wani bawan Allah kana gefe a zaune a wani shago, shi kuma ya zo shagon yana roƙon mai shagon, yana da roƙon shi, ka taimaka mu, gashi 500 na samu, ka taimaka min da garin kwaki mudu ɗaya, haka ma zan kai yaran a samu, in na Allah ya sa na samu gishiri a barbaɗa a jiga a ci. Ka ji yana wannan kokawan, kai kuma kana gefe, kai ka yi cefanen gidanka, bayan ka gama cefane har ma ga ɗan raran naira ɗan 5,000 a aljihunka, sai ka tausaya ma wannan bawan Allah, sai ka cire naira 500 a ciki, sai ka ce wa mai shagon ko ka ba shi shi ɗin, ga wannan ka ƙara ka samu ka ɗan sai siga ma da za a je a sha. To wannan abin da ka yi, kaga ai ba kuma ba ne akai a wajenka, to amma alkhairi ne, za kuma Allah ta'ala zai nuna maka sakamakon wannan alkhairin da ka yi. Ka je kemis sayan magani wa ƴaƴan wa iyalinka, ko asibiti da iyalinka, sai ga wani ya zo ana neman kuɗin da za a ma sai abin da za a masa gwaji, kuɗin wannan kuɗin ma babu, kai kuma gashi Allah ya sa ka fi ƙarfin na iyalinka har kana da rara, sai ka cire ka. Amma yana ƙididdige a wajen Allah, a hasahu Allah wa nasu. Wannan alkhairin da kai zaka gan shi. Wani ya zo neman sadaka, baka da kokobo sai naira 20, ka ɗauki 20 ɗin ka bayar, zaka gani. Azumi ake yi, rana ta faɗi za a yi buɗe baki, ka ɗan sai lemun ka guda ɗaya naira 100, shi ma lemon ya zamo an cire masa tallafi ko ƙwaya ɗaya naira 100, ka saya an yanka maka, sai kaga wani zai wuce yana ɗan kallo, ga shi dai kaga an sha ruwa, amma shi kaga yana ɗan kallo, kai ka san da yana da kuɗin saya zai tsaya ne ya saya, amma ya nuna maka baya da kuɗin saya ne. Yadda aka yanka maka lemon sai ka ɗauki rabi sai ka miƙa masa, ka ce malam bismillah gashi kai buɗe baki, kai ka sha rabi shi ya sha rabi, ko kuma ba mamaki ma sun kai mutum uku, an masa yankan huɗu, ka shiru yanka ɗaya, wannan ya ɗau sala ɗaya, wannan sala ɗaya, wannan sala ɗaya. Wannan alkhairin da kai wallahi sai ka gani. Ya iya yiwa ma fiya wata ne na naira 20 ka saya ka fara sha, za ka yi buɗe baki da shi, sai ka ga wani shi ana kiran sallan ma shi bai san ma inda zai sa gaba ba, sai ka sha rabi sai ka miƙa masa ya sha rabi. Wannan alkhairin da kai wallahi za ka gani. Shine umayya amal misqala fa may amal misqala dharratin khairan yara. Duk abin da mutum ya aikata daidai da misalin ƙwayan zarra na alkhairi, to wannan abin zai gani. Shi yasa manzon Allah sallama a cikin hadisi yake ce mana la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ku raina ayyuka aiki mai kyau komai kankantansa, komai kankantansa, in dai abu ne mai kyau to kar ka raina shi. Yace walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ko da a ce ka haɗu da ɗan uwanka ne ka masa sakin fuska, to kar ka raina wannan aiki kyakkyawa ɗin, domin Allah Maɗaukakin sarki yana yin sakamako a kansa.
Da haka malam ya ce ay wazina dharratin min khairin fid dunya yusabbu alaiha fil akhirah, yusabu alaiha fil akhirah. Da auna ayyukan da mutum ya aikata na alkhairi a nan duniya, ko da bai wuce misalin ƙwayan zarra ba, sai kuma a bashi lada akan ta a ranar alkiyama. Shine wa man ya'mal mithqala zarratin, duk wanda ya aikata misalin ƙwayan zarra, ay wazn zarratin, wanda abin da bai wuce nauyin ƙwayan zarra ba na alkhairi ɗin nan, to lallai zai ga wannan aikin, Allah ta'ala zai yi masa sakamako akan wannan aikin da ya aikata, Allah ta'ala ba zai zalunce shi ba. Sannan ya ce wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Sannan dukkanin mutumin da ya aikata kuma misalin ƙwayan zarra na sharri, shi ma dai zai ga wannan abin da ya aikata, ba za a zalunce shi da kuma komai ba, kuma za a ƙara masa ga abin da ya yi, a ƙara masa da wani abin da ba shi ya yi ba. Da haka duk abin da mutum ya aikata na sharri a gidan duniya, yujza bihi fil akhirah, da a yi masa sakamako da shi a lahira, illa an yi afuwal jabbaru azza wa jalla, sai dai in Allah madaukakin sarki ya yafe masa. Kenan aikin abin da ya aikata da ma haƙƙin Allah ne, idan ya nemi yafiya Allah ya yafe masa, to Allah ta'ala ai in Allah ya yafe masa to shikenan ya wuce. Amma in haƙƙin ɗan adam ne, wandan yana nan yana tafe yana bin sa. Malam ya ce wa bima annal kufra mani'un min dukhulil janna, tare da cewa shi kafirci abu ne da yake hana shiga aljanna. Fa innal kafira idza amila hasana, to shi kafiri idan ya aikata wani aiki mai kyau fi duniya, a gidan duniya, yura jaza'uha fi dunya, shi tun a duniya za a nuna masa aikinsa. Kamar yadda manzon sallama ya faɗi a cikin hadisi, yake magana akan kafiri, in kafiri ya aikin alheri ya za a yi da shi? Kafiri ya gina asibiti ana jinya kyauta, kafiri ya ga ana tsananin rayuwa ya zo ya raba abinci, kafiri ya ga wani motansa ta ɓaci ko musulmi ne ya tsaya ya taimake ku, ai duk aikin alkhairi ne, to shi ma za a saka masa. Amma yana a duniya, manzo Allah ya ce sai a ƙara masa yawan tuwonsa na duniya, eh, sai a ƙara masa yawan kuɗi, ya samu abinci da yawa a duniya. Amma a lahira kan bai da sakamakon komai, domin ba a buɗe masa fayil ɗin alhasanatu ba, sai fayil ɗin asai'ati shi kaɗai ya tanada. Da haka walaysa lahu fil akhirati shay'un minha, bai da komai a lahira na wannan kyakkyawan aikin da yayi. Wa zalika li hadisi Aisha, wannan ko saboda wani hadisi ma na ummuna Aisha radiyallahu anha, in sa'alat Rasul sallallahu alaihi wasallama an Abdullahi ibn Jud'an, a lokacin da ta tambayi manzo sallama game da wani mutum da ake ce masa Abdullahi ibn Jud'an, wani mutum ne karimu, wani mutum ne da aka yi shi a garin Makka, mutum ne mai ƙoƙarin ciyar da mutane, yana ciyar da alhazai masu zuwa aikin hajji na jahiliya, ya shayar da su, yana ciyar da matafiya, har sawa yake yi inda rana ne a haɗa wuta mai hayaƙi don matafiya su gano akwai mutum a nan, su zo kawai ya ciyar da su, kuma da kuɗinsa, ba gwamnati ba ne take bashi. Da daddare sa a haɗa wuta don a gano akwai mutane, ana hango haske a zo kawai ya ciyar da matafiya. Haka yake wannan aiki ba dare ba rana. Sai take tambayan Ummuna Aisha, take tambayan manzon sallama, tace to yanzu wannan bawa na Allah Abdullahi ibn Jud'an, hal yanfa'uhu fil akhirati ma kana yaf'aluhu fid dunya? Yanzu wannan abu da yake yi na ciyar da mahajjata da tufatar da ɗakin Ka'aba da irin wannan hidima da yake na ciyar da mutane, wannan abin zai amfane shi a lahira? Sai manzon sallama ya ce da ita a'a, ya ce ba zai amfani komai ba a lahira. Domin me? Innahu lam yaqul yawman min ad-dahr rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Domin bai taɓa cewa ya Allah ka gafarta min laifuffuka na a ranar sakamako ba. Kenan bai ma san akwai lahiran ba, saboda ya rayu a jahiliya, bai san akwai lahiran ba, da haka bai taɓa roƙon Allah gafara ba, bai kuma taɓa roƙon Allah sakamakon lahiran ba, da haka babu abin da za a bashi. Shi yasa ɗan uwa musulmi, wannan addini da Allah ya mana kyautansa mu gode masa. Allah ya yi ka musulmi ya gama maka ni'ima. Duk talaucin da yake damunka, wala a cikin ni'ima kake. Duk tsananin cutar da ta yi maka yawa, a cikin ni'ima kake. Domin ka san imaninka da Allah ya tabbatar maka wannan wahalan yana da iyaka, iyakacin ta duniya. Talauci bai isa bi ka lahira ba. Duk wanda ka gan shi a da talauci ranar lahira, to mutumin banza ne, bai bi Allah ba. Ciwo bai isa bi ka lahira ba. Duk wanda ka gan shi ya tashi da ciwo a lahira, to mutumin banza ne, shi ya san tsiyan da ya aikata a duniya.
Amma wallahi talauci iyakacinsa duniya, cuta iyakacinta duniya, damuwa iyakacinta duniya. Amma ga mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi aiki na ƙwarai. Da haka kada mu bari mu sha wahala biyu, mu wahala a duniya, mu wahala a lahira. Ga rashin zaman lafiya a Najeriya, kuma kai gashi baka aikin arziki. Mutum ya zama mutum mai aikata aikin banza, ai gaga ya shiga wuta biyu, ga wutan duniya ga na lahira. Bacci ba za ka sake kai bacci da ido biyu ba, dole kana bacci ne da kunne ɗaya. In ka ji ƙara, ka duba ta ina ne a kurkin gidanka, jin gidanka yake, ka kutsa ta ciki. Ko wani ya shiga rijiya, ba inda ba a shiga. Wani ma ya kama gudu bai san da zai je ba. Ga tsadar rayuwa, ga cututtuka, kuma ga wannan a ce duka wannan mummunan yanayin ka yadda ku ya zama abokinka daga duniya har lahira, ai mutum bai kyauta wa kansa ba. So ya kamata mutum kawai Allah ya barka a Najeriya, ko kai ba talaka ba ne, ko kuɗi kake da shi, ko mulki kake da shi. Mulkin Najeriya wahalansa daban ne da na sauran ƙasashe, domin ƙasashe da yawa in ka ji ɗan ƙasa yana magana akan shugaba, addu'a yake masa. Da ƙyar a cikin mutum 100 ka ji mutum biyu suna tsinewa shugabanninsu a sauran ƙasashe. Na Najeriya kuma mutum 60 su suke tsinewa shugabannin. To me sauƙi ne, me daɗi a shugabancin Najeriya? Da haka a Najeriya kana shugaba wahala, ana shugabancinka wahala, kana da kuɗi fitina, baka da kuɗi wahala. Don haka ba wani abu mai sauƙi. To kar ka bari wannan wahalan ya ci gaba da binka har a kabarinka. Ya kamata ya zamo kuma a zuciyanka akwai hutu. Me hutun da ke zuciyanka? Shine imani da Allah da ayyuka na ƙwarai. Kar ka cuci kowa, kar a haɗa baki da kai a cuci wani, kar ka taɓa lafiyan wani, kar a haɗa baki da kai a taɓa lafiyan wani, kar ka tsorata wani, kar a haɗa baki da kai a tsoratar da wani, kar a ci hakkin wani, kar a haɗa baki da kai a ci hakkin wani. Ka zauna lafiya. In ma baka da shi dai, to baka kuma ɗebo zunubi wa kanka ba. To kaga wannan zai sa in an mutuwa ta zo maka, da ka yi mutuwa kyakkyawa. Shi zai sa daga mutuwa kuma wahalanka ta ƙare, sai ka zama cikin wanda ake cewa hutu, mutuwa ta zama hutu a gare su. Allah ta'ala ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Don haka duk abin da mutum ya aikata na alkhairi ko na sharri, to lallai zai ga wannan abu. Wata rana sayyidina Abubakar da Siddiq radiyallahu anhu yana cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai aka saukar da wahayin wannan aya, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Yana jin wannan sai ya ɗaga hannunsa daga cikin kwanon abincin. Da ya ɗaga hannunsa daga kwanon abincin sai ya ce, yanzu ni zan ga duk irin abin da na aikata na alkhairi ko na sharri? Sai manzon Allah sallama ya ce masa tabbas, amma innama tara mimma takrahu fa huwa min mathaqili darrin sharrin kathir. Lallai irin abin da kake gani wanda baka so yana daga cikin nauye-nauye na ƙwayan zarra na sharri mai yawa. Wa yadda khairullahu laka mathaqil alkhairi hatta tu'tahu yawm alqiyama. Amma Allah zai jinkirta maka nauye-nauye kuma na alkhairi har sai ka je sai a baka wannan abin naka a ranar alkiyama. Kenan mutumin da ya zamo ya gina akan ayyukan alkhairi, to akwai waɗansu abubuwa da za su riƙa faruwa da shi a gidan duniya na rashin daɗi. Waɗannan su ne za su riƙa cinye masa wancan ƙananan sharrin da yake yi. Kenan wanda ba manyan sharri yake yi ba, kaba'ir yake yi ba, yana da ƙananan zunubai da yake yi. To waɗannan ƙananan zunubai da mutum yake yi, baƙin ciki da damuwan da suke samunsa a duniya su suke cinye masa. Ina fata an fahimta. Kamar yadda manzon sallama ya fassara, ya sake fassara wannan hadisin a wani hadisin. Manzon sallama yake cewa lallai mumini ba zai gushe ba damuwa da baƙin ciki da rashin lafiya da ƙaya da zai taka da rashin lafiya da zai yi da abin da iyalansa za su riƙa masa na rashin kyautawa, za su yi ta samunsa a gidan duniya. Yana haƙuri, yana kau da kai, yana kau da kai, har ƙarshe kafin ya mutu sai sun cinye masa laifuffukansa gaba ɗaya, sai ya zama ya riski Allah bai da sauran laifi sai lada. Shine wannan abin da manzon sallama yake faɗa wa sayyidina Abubakar.
Domin shi Sayyidina Abubakar saboda tsananin imaninsa da Allah da tsoron lahira yasa da manzon Allah ya karanta waɗannan ayoyi, fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara, sai hankalinsa ya tashi, sai ya ji abincin ma bai da daɗi a bakinsa. Kawai sai ya cire hannunsa ya ce, ya Rasulullah, yanzu duk abin da na aikata na alkhairi ko na sharri sai an nuna min, sai na gani. Sai ga to yanzu ya za a yi kenan. Duk da Sayyidina Abubakar abin da aka shaide shi shine me? Alkhairi aka sani tare da shi. Amma tare da haka ya tsorata, sai da manzon sallama ya rarrashe shi da cewa ƙananan laifuffuka, damuwa da baƙin ciki da rashin lafiya suna cinye su. Sai ya zama mumini yalqallaha wa ma alaihi min khati'a, zai je ya riski Allah babu komai a tare da shi na laifi. Da haka mu iya ƙoƙarin mu, duk aikin da muka ji an ce kaba'ir ne ko hakkin wani ɗan adam ne, to kar ka yadda ka keta shi, kar ka zauna ka yi gulman wani, kar ka yi wa wani annamimanci, kar ka ƙulla sharri ma wani, kar ka ba da dama a cutar da wani, kuma kada kai kanka ka cuci wani.
To game da kwamishin marayu sai ka ɗan yi magana game da wannan.
Na'am. Duk waɗannan abubuwan da ya zama hakkin ɗan adam zai hau kanka, kar ka yadda ka yi. To ƴan ƙananun kurakurai kuma da ba a rasawa, to abubuwan da suke faruwa da kai na damuwa da baƙin ciki da rashin lafiya, su kuma sai su cinye maka. Kaga mutum sai ya tafi lahira lami lafiya fari ƙar, sai dai kawai ya jira sakamakonsa na gidan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da sakamako na gidan aljanna. Don haka waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen suran nan, lallai akwai jan hankali da tsoratarwa sosai dangane da rayuwa da yadda ake so mutum ya kasance. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Lallai babu wani abin da zai same ku na musiba face wannan abun ya same ku ne saboda abin da hannayenku suka aikata, kuma a hakan ma dan Allah ta'ala ya yafe muku mafi yawa daga cikin ɓarnan da kuke aikatawa. Allah ta'ala ya gafarta mana. Wannan sura cikinta akwai waɗansu abubuwa guda shida da malam ya cire mana da za mu faɗa a gurguje saboda yanayin lokaci. Abu na farko, wannan suran tana abin da take shiryar da mu akwai taqriru aqidatul ba'th wal jaza, akwai karkarewa da tabbatar mana da aqidan nan ta cewa lallai akwai tashin alkiyama kuma akwai sakamako. Dukkan mun nan za mu mutu, kuma wallahi babu guda ɗaya wanda Allah ba zai tayar da shi ba, kuma wallahi kowa sai an masa sakamako akan abin da ya aikata. Da haka kowa sai yau kansa qiyamul laili, ya je ya zauna yau kansa hisabi. Ka san abin da kake aikatawa, na san me nake aikatawa, mun san me muke kudurtawa a zuciyarmu, mun san me muke shiryawa al'ummanmu, alkhairi ne ko sharri, duka kowa ya sani. To kowa ya je yau kansa hisabi, domin tabbas tunda ka zo duniya sai ka mutu, kuma wallahi sai ka je gaban Allah, kuma sai an maka hisabi akan abin da ka aikata. Abu na biyu shine akwai shelantawa mutane cewa wannan duniyan da muke gani za ta juya, za ta canza, za ta zama wani yanayi na daban. Shine a ranar alkiyama za a canja sama, za ta rikirkito, ƙasa za a canja ta domin a yi hisabi wa mutane akan sabuwar ƙasar da ba wannan ba. Abu na uku shine ababen da ba a san suna magana ba, sandararrun abubuwa, za a waye gari su zamo masu magana da ikon Allah, kuma za su yi magana cikin abin da Allah ta'ala ya sanar da su da kuma hikimarsa, su tabbatar da kaɗaitakan Allah subhanahu wata'ala, kuma su ba da shaida akan abin da mutane suka aikata. Abu na huɗu shine tabbatar da wannan hadisi na ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, cewa da manzon sallama ya ku nemi tsari daga wuta ko da da tsagin dabino ne, ko da tsagin dabino ne Allah madaukakin sarki ya hore wa mutum, to kada yi wasa da wannan abun, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da shi domin ya nemi tsarin Allah madaukakin sarki daga azabar wuta, kamar yadda hadisin Ummuna Aisha radiyallahu anha ya tabbatar da wannan. Abu na biyar, kafiri duk ayyukan da ya aikata na alkhairi iya amfanin da zai samu da wannan aikin a duniya ne, amma a lahira babu abin da Allah zai bashi na sakamako na daɗi akan wannan aiki da ya aikata na kyakkyawa a gidan duniya. Abu na shida na ƙarshe, lallai shi mumini akan yi masa sakamako akan munanan ayyukansa da yake yi ƙanana a gidan duniya ne, a ɗanɗana masa kuɗa na rashin lafiya ko damuwa ko baƙin ciki, amma kyawawan ayyukansa duka akan taskance masa su ne ya samu sakamakonsu a gidan lahira. Wannan bishara ce mai girma.
Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da ayyuka na alkhairi a gidan lahira. Allah ya cika mana ladan ayyukanmu da muke kyawawa a lahira. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin zunubi da munanan ayyuka. Kuma insha Allah ana tunatar da ni cewa asusun marayu ya fara, da haka yanzu ma insha Allah za a zaga. Kuma kamar yadda muka faɗa, mata an yi maganin gidauniya na aikin masallaci na cikin kasuwa, kuma sun yi ƙoƙari sun ba da gudumawa sun yi gidauniya ɗin. Dan yau da safe sai da suka tara kuɗi naira 52,000 har da wani abu. To kamata ya yi aƙalla maza su sa rana su yi, su kuma sai mu ji ko za su tara miliyan 2 ko 5 ko wani abu mai kama da haka. Ko wani, ko mu ji wasu mutum biyu su ce dama me ya rage na kwano, ina ce kwanon wani iri ake so, a iri kaza ne, to abu a je a gwada mita nawa ne, a ba mu estimate mu biya, a nemi kuɗin sauran jama'a su haɗa kuɗin da za a biya na masu aiki da sauran abin da za a ci gaba. Haka ake yi. Dukiyar nan baka sai aljanna da ita ba, za ka zo ka yi baƙin ciki. Daga lokacin da ka mutu shi kenan ba taka bace. Duk abin da wanda ya gada ya yi da shi baka da ladan ko kabo a ciki, ko lada ƙwaya ɗaya ba za a baka ba. Da haka kada kai ka tara ka yi ta wahala, ana a taimaki addini, a taimaki marayu, a taimaki marasa lafiya, a ciyar da talakawa, a gina masallatai, a gina makaranti, a taimaka wa malaman islamiyya, a taimaka wa limamai. Kana ta noƙewa kana ba da 10,000, 20,000, ga miliyoyi ka tara. To wallahi ƙarshe kana faɗuwa in ka mutu, wani ɗanka shi kuma kawai sai ya ɗauki darasi. Kawai yanzu ana lissafa miliyoyin da ubansa ya mutu ya bari, ya ga yadda ake ƙiƙir ƙiƙir shi. Ƙarshe ma in dai ba da gudunmawa ba zai bayar da hannunsa ba, sai ya ba ma yaro ya ce kai musu. Ga su can kafin su iso, in su zo ka miƙa musu wannan 10,000, 5,000, 20,000. Ka taskanta miliyoyi sai a karan banza. A wata ɗaya ka sha datan 20,000 kana kallon ƙwallo ko sama da haka. Shi ne da ka bayar ana neman taimakon marayu ko masallaci ko wani abun nan. To kana mutuwa yaron shi kuma sai wa'azi ya zo masa, shi sai ya gina wa kansa, sai ya ware miliyan 5 ya yi aikin addini da shi. Kai tun a rayuwanka a shekara 10 ka mallaki miliyoyi, amma an haɗa abin da kai baka taɓa ba wa addini naira miliyan 1 ba. Yaron ka lokaci guda sai ya aikin miliyan 5, kuma shi Allah zai ba wa ladan. Ba a nan ma take ba. Kana mutuwa matanka ta samu gado, wani ya aure ta, yana aurenta ba daɗe ba, sai a ce ta samu ciki, ta je aihuwa ta mutu. Wannan kuɗin da ka tara yanzu shi ya gada. Ya san irin motan da yake so, ya gina gidan da yake so, kuma ya taimaki addini, ya ci kaji hani'an mari'a. Ba mamaki wanda zai aure ta ma maƙiyinka ne. Ba haka ba ne? Abin da yake faruwa kenan. Ko wani ya aure yarka, ya hau kan dukiyar ya zama yana ƙarƙashin sa, shi yayi aikin addini da shi da yar su samu lada, kai kana can ana tambayan ka akan dukiyar. Ya kamata mu riƙa yau kanmu gata. Ba a ce ka kwashe abin da yake hannunka ka bayar ka rasa ba. Haka ma Qur'ani ya ce, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna dhalika qawama. Kar ka buɗe hannunka ka zama wawa, ka watsar kuma ka zo kai ma ka yi tagumi. Wata rana a zo ana fi sabilillahi ba ka rasa yadda kai ka bayar. Ba a san haka. Ana so aikin alkhairin ya dawwama. To amma kuma kada ka zama kuturu, ka yaka ka damƙe hannun gam, wa haɗa qalilan wa akada. In an ce fi sabilillahi ka ba da 1,000, a ranar ka ci riba ya fita 100,000. A shekaran ka yi harka ka samu riba ta fita miliyan 20, banda abubuwan da ka kashe. Kawai da ka zo lissafin zakka ne kaga abin da ya ƙara a dukiyanka miliyan 20, wani miliyan 100, wani miliyan 200, amma iya abin da zai iya yin fi sabilillahi 100,000, 20,000, 10,000. Wani ma ya baku naira 50 ya ce taimakon da yawa. Duk haka ake fama, kuma wallahi sharrin shaidan ne. To don Allah, don girman Allah, mu yi ƙoƙari mu yi faɗa da rowa. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce duk wanda aka tsare shi daga sharrin rowan zuciyarsa to su ne masu rabauta. Don haka in kana so ka rabauta to sai ka yi faɗa da baƙar rowan da ke zuciyarka. Shaidan ne zai ta zuga ka, amma in Allah ya taimake ka kai faɗa da shi to za ka ga abin mamaki. Allah ta'ala zai ta maye maka gurbin abin da kake ciyarwa. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa. Kuma gidauniyar marayun da za a yi, a yi ƙoƙari a taimaka fi sabilillahi.
Domin yau in 'ya'yan wasu ne, gobe 'ya'yanka ne. Eh, baka san a wani yanayi zaka bar su ba. Muna gani ana mutuwa ana barin marayu, wasu suna cinye dukiyan, yaran su koma talakawa. To kayi domin kai ma wata rana akan naka. Da haka mu yi da kyakkyawan niyya don mu samu lada, kuma don mu ma Allah ya kawo wanda za su ji kan 'ya'yanmu a bayan mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Kuma don Allah a sa lokaci saka rana kusa a yawancin gidauniyan shi ma don dai a samu a rufe masallacin nan. Yanzu mata tafsiri haka ake rana har abin tausayi. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu cire irin wannan yanayin a cikin zuciyarmu na ruwa, mu zama bayin Allah masu taimakon addinin Allah da dukiyar da Allah madaukakin sarki ya ba mu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.